قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
نشيدة القرآن.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
محمد جاء بالرسالة، يسبح الله ذا الجلالة.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
فبدد الكفر والضلالة بما حوى.
سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, 16 ga watan Jumadal Awwal, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya daidai da 12 ga watan 12 kenan? Na'am? To, wanda ya daidai da 10 ga watan 12, miladiya 2022 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi da rahama. A ci gaba da sauraren karatu Alƙur'ani mai girma tare da bayanin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore na wasu daga cikin irin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni da hukunce-hukunce kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna nan a wannan sura mai tarin albarka, Suratul Baqara. Za mu tashi aya ta nawa? 260 da 60, to 262. Za mu tashi daga kan aya ta 262. Bismillah al-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا، ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayani game da irin yadda ciyarwa ko kyauta ko sadaka take zama don Allah Maɗaukakin sarki. Domin saboda irin abin da ke ƙunshi a cikinta, al'amari ne mai girma wanda yana iya zama sanadiyar shiga aljannar mutum. Ciyar da dukiya saboda Allah Maɗaukakin sarki. A ayar da ta gabata mun ji yadda Allah ya bayanin yadda yake bunƙasa abin da aka kashe na dukiya saboda Allah. Mun ji yadda yake haɓaka ta, yadda yake ruɓanyawa ninkin ba ninkin. Allah ya ce, masalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba Wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu saboda Allah Maɗaukakin sarki a cikin tafarkin Allah, kamar misalin ƙwayar hatsi ne da manomi ya haƙa ƙasa ya bizne ta da sunan shuka, da ta tashi fita sai ta fitar da zangarniya guda bakwai. Kowace zangarniya guda ɗaya ta ƙunshi ƙwayar hatsi guda 100. Ya shuka guda ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi lada ninkin ba ninkin har sau 700. Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha'u, Allah yana iya ruɓanyawa ma fiye da haka ga wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alim, Allah mayalwaci ne akan ko a komai nasa, kuma cikakken masani ne. Sai Allah ya kawo, bayan mun ji garaɓasar da ke cikin ciyar da dukiya fi sabilillahi, to a har kullum idan aka gaya maka janibin abin da zai taimake ka, to kuma ya kamata a gaya maka janibin abin da zai iya cutar da kai. Wanda zai taimake ka sai kai riko kai aiki da shi, wanda kuma ka iya cutar da kai sai kai bakin yi don kaga ka kauce masa. A tsarin Alkur'ani na mai girma na at-targhibu wat-tarhibu, sai Allah ya ce allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, lalle waɗanda suke ciyar da dukiyarsu fi sabilillahi saboda Allah, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan, sannan wannan abin da suka ciyar da dukiyarsu ba sa raka wannan abin da suka yi na ciyarwa fi sabilillahi, ba su raka shi da almannu gori, wala adhan ko cutarwa. To waɗannan mutane lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladar su a wurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim, babu wani abu na tsoro a gare su game da abin da za su fuskanta a gidan lahira idan sun mutu, wala hum yahzanun, sannan su ba za su yi bakin ciki ba game da abin da za su tafi su bari na matansu da ‘'ya'yayensu da ‘'yan uwa da dangi da zuri'a. Allah Maɗaukakin sarki shi zai ba su dukkan kulawar da suke buƙata. Malaman tafsiri suka ce a nan da Allah ya ce allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, Allah ya sake maimaita waɗanda suke ciyar da dukiyarsu saboda Allah Maɗaukakin sarki domin ya gina irin hukuncin da ya gina a wannan gaba ta biyu. A ɗazu an ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi. An gane? A nan kuma sai Allah ya ce allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi. A can wurin da aka kawo masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, Allah ya kawo wannan ne, ya buga wannan misali na irin dukiyar da ake ciyar da ita saboda Allah, domin a nuna wa bayi irin garaɓasa da ladan da ke cikin ciyar da dukiya saboda Allah akan tafarkin Allah. Amma a nan wurin da Allah ya ce allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, sai ya gina hukunci, sabon hukunci wanda ba wancan ba. Wannan hukunci shine summa la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan. Abinda wannan gabar take nufi shine bayan sun ba da kyauta, bayan sun yi sadaka tsakaninsu da Allah suka yi suna neman yardar Allah Maɗaukakin sarki, to wani abu na gori da jin cewa an fi wanda aka ba ko ana da wata falala a kansa baya zuwa a gare su, wala adhan, sannan babu wani abu na cutarwa da suke yi ga wanda suka ciyar da shi ko ga wanda suka taimake shi saboda Allah. Idan dai sun yi, to su sukan manta ne ma. Kullum suna tuna cewa falalar nan da dacewan asali na Allah Maɗaukakin sarki ne. Su dama ce kawai Allah ya ba su su yi amfani da ita domin su sami yardar Allah Maɗaukakin sarki. Idan da Allah ya ga dama, wanda yanzu shi yake jiran su su ɗauka su bashi, da sai Allah ya sa su ɗin su za su jira wanda suke baiwa shi zai ba su. Amma tun da Allah ya yi musu wannan ta goma shi, kullum suna jin cewa Allah ya yi musu falala, suna kaskantar da kansu a gare shi da ƙarin godiya ɗin ga Allah Maɗaukakin sarki akan wannan baiwa.
Da ni'ima da ya yi ta a gare su. Anan malaman tafsiri suka ce, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adan. Almannu gori. Malamai suka ce gori ɗin nan, wasu malaman suka ce gori ne ga waɗanda aka yi abin gare su, waɗanda aka ciyar da su, waɗanda aka ba su sadaka, ko waɗanda aka ba su kyauta. Wasu malaman tafsirin suka ce a'a, gori ɗin a nan wurin Allah Maɗaukakin sarki ma suke wa gori, su ce to shikenan Allah gashi nan mun ba su, an gane? Bayan kuma asali dukiyar tawa ne ta Allah ce ya baka. Al-Imamu Shafi'i, Allah ya ji kanshi da rahama, yake faɗa a cikin wasu baitoci nashi na hikima, yake cewa an mantar da ni, kun samun ido ba dole mantawa. Allah ya ji kan al-Imamu Shafi'i da rahama, yake cewa la tamna anna yadal ma'ruf an ahadin ma dumta muqtadiran fasa'du taratu wa afdalun nasi ma bainal wara rajulun tuqda ala yadihi lin-nasi hajatu washkur fada'ila sun'i llahi id ju'ilat ilayka la laka inda an-nasi hajatu qad mata qaumun wa ma matat makarimuhum wa asha qaumun wa hum fin nasi amwatu. Yake cewa annasu bin nasi ma damal hayatu bihim wasa'du la shakka taratun wa habbatu. Yace mutane ba su iya rayuwa sai da ƴan uwansu mutane, dole sai an taimaki juna. Wata rana kai zaka buƙaci taimakon a wurina, wata rana ni zan buƙata a wurinka. Haka Allah ya kaddara rayuwar ta zo. Idan dai har zaka rayu, to fa dole sai ka nemi wani abu a wurin wani, ka san da wannan. Yace wasa'du la shakka taratun wa habbatu, kuma dama takan zo ne lokaci bayan lokaci. Wata rana in kai ka sami damar, wata rana ga wani damar za ta tafi. Sai ce wa afdalun nasi ma bainal wara rajulun tuqda ala yadihi lin nasi hajatu. Wanda yafi kowa a cikin mutane shine mutumin da ake samun biyan buƙatar mutane ta hannunsa. Mutane ke samun biyan buƙatar su ta hannunsa. An gane? Yace la tamna anna yadal ma'ruf an ahadin ma dumta muqtadiran fasa'du taratu. Karka yadda ka kame hannu kana da daman da zaka taimaki wani, kaga yana buƙatar taimakon, ya nemi taimakon a wurinka, kaki damar fa yau ce gare ka, gobe kuma ba tabbas. Yace washkur fadaila sun'illahi iz ju'ilat ilayka la laka idnan nasi hajatu. Ka gode wa Allah da ya sanya buƙatuwar ta mutane kai ne a hannunka za su zo su nema a wurinka, ba ya sa buƙatar ka ne a hannunsu kai za ka je ka nema a wurinsu ba. Sai a ƙarshe ce qad mata qaumun wa ma matat makarimuhum wa asha qaumun wa hum fin nasi amwatu. Wasu mutanen sun mutu tuntuni, amma har yau har kwanan gobe ana nan ana ambatan sunansu da alkhairi saboda irin alkhairin da suka shuka. Wa asha qaumun, wasu mutanen kuma suna rayuwa a cikin mutane, ga damammaki sun same su, wa hum fin nasi amwatu, amma su a wurin mutane matattu ne, da rayuwarsu da rashin ta duk ɗaya. Mun gane jama'a, a har kullum Allah madaukakin sarki idan ya baka abin da kai zaka iya taimakon wani, har wani din ya zo neman taimakon a wurinka, to da farko dai ka ji cewa Allah ya yi maka ni'ima. Kuma a duk lokacin da Allah ya yi wa bawa ni'ima, abin da yake nema a wurin wannan bawa shine mai godiya. An gane jama'a? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba da labarin wasu mutane guda uku. Akwai makaho, akwai kuturu, sannan akwai mai kora. Allah dukkansu suna cikin tsananin buƙata, sai Allah ya jarabce su duka. Allah ya tura mala'ika ya je wurin wannan kuturu.
Ya je wurin kuturu ya ce, kai ko menene burinka a rayuwa? Ya ce, ni burina shine in ga hannuna sun miƙe, sun fita, na zama mutum kamar kowa, in ga ina sarrafa ‘yan yatsuna yadda ya kamata. Nan ya mishi addu'a, ya shafa hannun shi da kafan shi, kawai sai ya warke, yatsu suka fito. Sai ce, to a dukiya me ka fi so? Ya ce, a bani raƙuma, a bani raƙumi. Raƙumi shine ainihin dukiyar da na fi so. Sai kawai ya ɗauki raƙumi ya bashi, ya ce, Allah ya sa maka albarka a ciki. Wannan raƙumi da raƙuma da aka bashi suka je suka yi ta hayayyafa, sai da ya zama hamshakin mai arziki da raƙuman. Sannan sai Allah ya aiki wannan mala'ika ya je wurin wancan mai kora. Ya je ya same shi ya ce, mecece damuwarka a rayuwa? Ya ce, ni damuwata wannan kora, mutane suna kina suna kyamata saboda wannan. Ni dai in ga na warke tsaf, fatata ta koma yadda take, gashin kaina ya fito yadda irin na kowa. Ya shafa kanshi ya mishi addu'a ya warke. Ya ce, a dukiya kai idan burinka ne me kake so ka samu? Ya ce, shanu. Aka ba shi saniya sa mace, sa namiji da saniya mace. Aka yi mishi addu'a, Allah ya ce Allah ya sa maka albarka a ciki. Ya tafi, shi ma waɗannan shanu suka dinga hayayyafa suna haihuwa, sai da ya tara garke garke ya zama hamshakin mai arziki. Sai Allah ya tura wannan mala'ika zuwa ga wancan makahu. Ya je ya same shi ya ce, kai ko mecece damuwarka a rayuwa? Ya ce, ni damuwa ta rashin gani. Ina fatan in gara lokacin da ina ma idanuna su buɗe yadda kowa yake gani, ni ma in riƙa gani haka. Mala'ika ya shafa fuskan shi ya mishi addu'a, idan shi ya dawo, ganin shi ya dawo. Ya ce, a dukiya kuma me kake so? Ya ce, ni duk abin da Allah ya bani, ko akuya ma dai ta yi mun. Da aka ba shi akuya, aka ce Allah ya sa maka albarka. Shi ma ya je dinga juya su, sai da suka bunƙasa suka zama dukiya mai yawan gaske. Sai Allah ya aiki mala'ika ya fito a surar kuturu, ya je wurin wancan warkakken kuturin. Ya je ya same shi, ya ce, ni mabukaci ne, na zo ka taimake ni cikin arzikin da Allah ya baka, ka bani raƙumi guda ɗaya. Kai, raƙumi guda ɗaya fa kuɗi ne manya, kai ba zai yiwu ba. Ya ce, ni fa da na san ka kai kuturu ne ma ko yatsu baka da su. Allah ya warkar da kai ya baka wannan arziki, ka taimake ni ina buƙata. Ya ce, kai barka ji, ba ni ka sani ba, wani mai kama da ni ne. Kuma wannan dukiya da kake gani gadanta nai tun iyaye da kakanni, mu a danginmu kaf ba talaka. Sai ce, to idan ƙarya kake yi, Allah ya ƙwace dukiyarsa kuma ya mayar da kai yadda kake. Ya tafi. Allah ya ƙwace dukiyar ya kuma mayar da shi kuturu. Ya faɗi jarabawa. Sai tafi wurin wancan mai kora da sifa ta kora a tare da shi. Ya ce, na zo ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka, ka bani saniya guda ɗaya. Yana da su ɗaruruwa, dubbai. Shi kai, saniya kuma? Kai, saniya fa tana da kuɗi. Ba zai yiwu ba. Ya ce, kai ma fa na san ka yadda nike da kora da komai haka kake yawo ana kyamanka. Allah ya warkar da kai ya baka wannan dukiya, ka taimake ni ka bani daga cikin dukiyar da Allah ya baka. Ya ce, ba ni ka sani ba, wani ne can dai ka sani ba, amma ba ni ba. Tunda nike yadda ka gannin nan haka aka haife ni, kuma ban taɓa yin wata cuta ta kora ko wani abu mai kama da wannan ba. Kuma wannan dukiyar gadanta na tun iyaye da kakanni, a duk danginmu ba matsiyaci. Don haka kawai tafi abinka. Sai ce, to idan ƙarya kake yi, Allah ya ƙwace dukiyar sai kuma mayar da kai yadda kake da. Allah ya ƙwace dukiyar kuma ya mayar da shi yadda yake da. An gane jama'a? Sai Allah ya aiki mala'ika zuwa ga wancan makaho.
Ya je mishi a sura ta makaho, ya ce, bawan Allah, na zo ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka. A gani makaho ne, ba na gani. Ka taimake ni, ka bani daga cikin awakinka ɗan abin da zan samu na guzuri in ƙarasa. Sai wannan makaho ya ce, kai, ka ga yadda kake makahon nan, ni ma da haka nake. Allah ya buɗe min idona ina gani, da ba ni da komai, Allah ya bani wannan dukiya. Kai barka ji, ni ba wai in baka akuya ba, ka shiga garken ka ɗibi iya abin da kake so, duk abin da kake so ko nawa ne ka ɗiba a cikin wannan garken, Allah ya bani, dukiya ta Allah ce. Sai ya ce mishi, to Allah ya ƙara maka albarka a cikin dukiyarka. Ni ba makaho ba ne. Kawai ya buɗe idansa ya ce, ni mala'ika ne, Allah ya aiko ni, ‘yan uwanka guda biyu sun faɗi jarabawa sun koma yadda suke, kai kuma ka ci jarabawar. An gane jama'a? Saboda haka ciyar da dukiya abu ne mai mutukar muhimmanci. Allah ka taimake mu ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Shi yasa ko a wurin al'ansar da Allah yake magana sai ce, wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihuna. Duk wanda aka kare shi daga sharrin tsananin rowar da ke cikin ransa, kowannen mu yana da ita. Amma wanda Allah ya nufe shi da alkhairi sai ya tsare shi daga rowar zuciyarsa, dukiyar da ya bashi sai ya danka ta a hannunsa. Ka san idan dukiya a hannu take cikin sauƙi zaka rabi da ita ko? To amma in a rai a zuciya take ba, ai ba ta kwakuluwa. An gane jama'a? To idan aka ciyar din, sai wannan gori din shi kuma yana tarwatsa duk abin da aka yi. Ai duk wanda kai mishi abu to ka wuce da sanin shi, ka sani ba ma shi kai ma ba, Allah kai ma. An gane jama'a? Shi kuma ya gode ko kar ya gode ya danganta da asalin shi da waye shi. Idan ɗan asali ne aka kyautata mishi, yana nan yana kallon wannan, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama duk wanda ya kyautata mishi yana nan yana da wafa'i. Wafa'i shine halasci. Mun gane jama'a? In yayi halasci ruwan shi, in yayi butulci ruwan shi, kai dai Allah ka ba kuma shi zai biya ka. Ila mun gane jama'a. Wani malaminmu yana ba mu labari muna makaranta, ya ce wani malaminsu shi ma a Saudiya ya ga wani mabukaci ya zo yana neman buƙata, ya ɗauki duk abin da yake nema ɗin ya bashi. Da ya miƙa mishi riyaloli masu yawa, da ya tashi karɓa kawai sai fisge, sai fisge, sai bi shi da kallo, sai ce ma minnak, ce ba kai ka bani ba, Allah ya bani. In kai ne ya za ka yi? Eh, sai ku riƙe shi, wallahi sai ya dawo da su. Ko ba haka ba, ga yaranka ga kowa aure. Shi kuma malamin da ya bayar da wannan ɗin da ya ce dalla ba mu, ba kai ka bani ba, Allah ya bani. Sai ce karɓi, ni ma ba kai na ba ba Allah na ba. Kaga shedan ya so ya wasa da hankali dukkan ya kashe wannan dukiyar kuma ta tafi a iska, wanda aka ba bai gode ba, kuma ba Allah bai karɓa ba. Abin da ke bata sadaka ko kyauta idan an yi ɗaya ne cikin biyu. Akwai abin da ake da buƙata kafin a yi, tsarkin niyya, a kuma duba me za a yi, yana cikin abin da Allah ya shar'anta. Shine karatun da muka yi a satin da ya gabata. To yanzu ba ayan an yi ta kuma akwai abin da dole sai an kula da su, almannu, gori, wal adha ko cutarwa. To waɗanda suka ciyar da dukiyarsu ta zam saboda Allah, ciyar da dukiya saboda Allah sai idan an tsarkake niyya an yi don Allah, sai kuma idan an yi ta hanyar da Allah ya ce a yi, kamar yadda muka ji a karatun gaba. Thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan. Sannan bayan haka Ko me mutum ya maka, karka tuna mishi. An gane jama'a? Ko me mutum ya maka, karka goranta mishi, ƙyale shi ya tafi. Kai Allah ka ba, kuma wancan alkawarin na Allah yana nan. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Mun gane wannan jama'a? Wanda suka yi wannan, Allah madaukakin sarki ce lahum ajruhum inda rabbihim. In an ce al'ajru, shine irin abin da ake baiwa ɗan kwadago bayan ya gama kwadagonsa. An gane? An yi jinga da shi yayi aiki kaza, yayi aikin, idan ya gama a ɗauka a bashi. Allah maɗaukakin sarki ya kira irin ladan da zai bawa masu ciyarwa saboda shi a matsayin ajir, lada na jinga, domin an ba su ne a sakamakon abin da suka yi na ciyarwa fi sabilillahi. An gane jama'a? Domin Allah Maɗaukakin sarki shi ya lamuncewa wanda ya yi aikin cewa zai biya shi, ko? Sai kuma Allah ya ce inda rabbihim, ladan nasu yana wurin ubangijinsu. Yanzu wannan indiya ɗin makaniya ce, ko kuma a'a, wannan indiya ɗin iltizamiya ce? In an ce makaniya, huwa inda fulan, ana nufin yana gidan wani. In an ce iltizamiya, huwa inda fulan, yana wurin wane, ko da ba shi a hannun shi ko a gidansa, amma dai yana wuyan shi. Wanne ake nufi? Duka biyun. Ladan yana nan a wurin Allah, kuma Allah Maɗaukakin sarki shi ya lamunce cewa zai bayar da wannan lada. Kenan wannan lada ba zai taɓa tozarta ba. Allah Maɗaukakin sarki ya dacar da mu. Bugu da ƙari, Allah ya ce wala khawfun alaihim, babu maganan tsoro a tare da su, ai mimma yastaqbilu, cikin abin da zai zo a gaba. Abin da zai zo a gaba shine ake tsoron shi. To duk abin da zaka fuskanta a gaba, in dai ka riƙa ciyar da dukiyarka saboda Allah, ba tsoro a gare ka, sawa'un a rayuwarka ta gaba a duniya ko kuma bayan an mutu an tafi lahira. Wala hum yahzanuna, sannan kuma mutum ba zai yi bakin ciki ba akan abin da ya bari a bayansa. Ka san abin da ke dagula farin ciki shine tsoron gaba da kuma damuwa akan abin da ke baya. Haka ne? Yanzu duka Allah ya lamunce maka. Kaga ko a ciyar ko ba a ciyar ba, waye zai ciyar din to? Wane? Na? Shine sai mai wayo, sai mai dabara, wanda ya san ina ya fito kuma a ina yake kuma ina za shi. Amma wanda bai da wayo da dabara sai raka ganin cewa kawai shi yanzu in ya kashe dukiyarsa saboda Allah, in ya bayar ko ya kyauta ko ya sadaka, gaskiya dukiyar za ta karu, ai za ta ragu. Bayan ko Allah madaukakin sarki ya tabbatar da cewa idan aka yi kyauta ko sadaka, to sadaka tana haɓaka dukiya ne, ba wai rage ta take yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abu uku zan rantse muku akan shi ba kafara. Daga cikin abubuwa ɗin guda uku ya ce ma na ƙasa malum min sadaka. Babu yadda za a yi dukiyarka ta ragu saboda ka yi sadaka. Kenan in ba ta ragu ba saboda ka yi sadaka, me zai faru? Za ta ƙaru. Haka Allah ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana kwashe albarkar da ke cikin dukiyar da ake ta'amuli da riba a cikinta. Wa yurbi sadaqat, Allah kuma yana bunƙasa da haɓaka dukiyar da ake yin sadaka a cikinta. Mun gane jama'a? Allah ka sa mu dace mu kuma fi ƙarfin zukatanmu. Allah ka sa mu zama masu hankali, masu wayau. Abin da ka bamu, mu riƙa cire wani ɓangare daga ciki muna yi domin kai ka bamu lada. A ƙarƙashin wannan ayar, Malam Usaimin ya fitar da fa'idoji.
Daga cikin fa'ida ɗin, malam ya ce alhasu alal infaqi fi sabilillah. A cikin wannan ayar mun ji yadda Allah madaukakin sarki yake kwadaitarwa da zaburar da bayinsa akan lallai su riƙa ciyar da dukiyarsu saboda Allah, domin Allah ya ce lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladan su, ladan yana nan a wurin ubangijinsu. Idan har ladan yana nan a wurin Allah, kana ganin wannan ladan zai tozarta? Wannan fa'ar gidan lahira ne za a ba da wannan ladan. To a gidan duniya kuma akwai sakamako ko babu? Me sakamakon na gidan duniya? Albarka da dukiyar za ta ƙara, da kuma haɓaka da bunƙasa. Duk wanda yake ciyar da dukiyar shi saboda Allah, da wanda yake taskace ta tare ta, shi burin shi ya tara, babu wani abu cikin ƙofofin alkhairi da yake kashe dukiyarsa a ciki, daidai da a rayuwa ma sai kaga bambanci tsakaninsu. Natsuwa ma da kwanciyar hankali wallahi sai kaga bambanci. Haka ne? Idan da kana makewa, yanzu ka dan gwada ka cire wani abu ka bayar, kaga mutane suna farin ciki, sun shiga kwanciyar hankali a sanadin abin da kai musu na kyauta ko kuma sadaka. Ka ji yadda zuciyarka za ta yi. Za ka ji wani irin sanyi da farin ciki mare misaltuwa a cikin ranka. Ba kuma iyakanta kenan ba, Allah Maɗaukakin sarki sai ya biya ka. Karka idan Allah ya biya ka, ka yi dan Allah ka jira kuma ka gani zai biya ka ko ba zai biya ka ba. Waye ya taɓa yi Allah ya biya shi? Wallahi ni na yi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, kai ba so 10 ba. In ɗauka in bayar ina buƙata, amma kafin ka ce meye wannan a lissafi na ma ba wannan a cikin lissafin, kawai sai ka ga Allah ya kawo ya baka. Wa ya taba ganin irin wannan? Dama ka taba gani alaramma. To idan dai kana yi saboda Allah, wallahi za ka yi ta ganin haka. Allah ka datar da mu. Nan Allah yana kwadaitar da mu ne mu riƙa kashe dukiyarmu a hanyar da yake so ya yarda da ita, kuma mu tsarkake zukatanmu mu yi don shi. Allah ka taimake mu. Fa'ida ta biyu, al-isharatu ila al-ikhlas lillahi wa mutaba'ati shar'i. A wannan ayar ma mun ga inda Allah madaukakin sarki ya ishara zuwa ga muhimmancin idan zaka kashe dukiyarka ko zaka ciyar ko zaka yi kyauta ko sadaka ko wani aiki na al'umma ko na addini, to lallai ka tsarkake niyyarka kai don Allah. Domin duk wanda kai dan shi din ba lallai ne ma shi ya yaba ba. Shi ko Allah in dai ka yi dan shi, to ba ka raba ɗaya biyu sai Allah ya yaba. Haka ne? Yanzu duk wanda ka kyautata mishi ne yake jin cewa ka kyautata mishi yake maka halasci? Eh? To shi ko Allah in dai ya sa ka kayi saboda shi, to sai ko kaga halasci. Wa mutaba'atu shar'i, sannan idan za a kashe dukiyar bayan an tsarkake niyya, to lallai a bi tsarin yadda shari'a ta ce. Kana je a kashe dukiyar a cikin abin da shari'a ta haramta. An gane jama'a? Akwai wani abu ne da shari'a ta haramta da za a iya kashe dukiya a cikinta? Akwai ko babu? Kamar me? Kamar sabawa Allah, kamar me? Eh? Yawwa, ka zo ka ce yau gidan ƙwallo na sai ma kowa tikiti saboda za a yi match da Saudiya. To da manzan Allah za a yi match din? An gane jama'a? Ko ka je za a yi biki ka ce na ɗauke muku DJ. Eh, na'am. Eh, yawa ya sa a receiver sa DSTV ɗin shi. Ai abinci wallahi ka ci yadda katti ba ba lada, kuma sai Allah ya tambaye ka akan wannan.
Akwai ire-iren waɗannan da yawa wanda zaka ga an kashe dukiya a ciki, kuma kai dukiyar bata amfane ka ba. Idan kai ka ci abinka, halas ɗinka ne, ko? Idan kai ka ɗinka kasa a jikinka, halas ɗinka ne. An gane jama'a? To amma ka je ka ba wasu wanda kuma Allah ba zai baka lada ba, su kuma sun ce bilis. Ila kuma kai akwai, in a harkan ƙwallo ne, akwai team ɗin da kake so, akwai club ɗin da kake so, ko? A ci su kuma cikin wanda ka ba abinci ya maka ihu, ka koma gida ka kasa bacci. Yana faruwa ko baya faruwa jama'a? Yana faruwa? Allah shi kyauta. To lallai sai an yi mutaba'a ga shari'a a lokacin da ake kashe dukiya bayan an tsarkake niyya, to ai mutaba'a ga shari'a. Fa'ida ta uku, anna man atba'a nafaqatahu mannan aw adan fa innahu la ajra lahu. Wannan ayar ta tabbatar mana cewa duk wanda ya sadaka ko yayi kyauta ko yayi wata alfarma, daga baya ya zo yayi gori ko ya cutar da wanda ya ma din saboda wannan kyautatawar da ya masa, fa innahu la ajra lahu, wannan ba shi da lada. Domin Allah ya ce summa la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan, sai ce lahum ajruhum inda rabbihim. Fa idza atba'a mannan, idan ya biyo bayan kyauta ko sadakarsa da gori, almannu kenan, an gane jama'a, au adan ko kuma cutarwa, batala ajruhu, ladansa ya ɓaci, ya lalace, kama huwa sarihu qaulihi ta'ala, kamar yadda yake ga nan a sarari a fili haka Allah ya faɗa, ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Zamu ji ayar a nan gaba kaɗan, aya ta 264. Ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku riƙa ɓata sadakokinku da kuke yi bil manni, ta hanyar yin gori, wal adha, ko kuma cutarwa. Allah ya tsare mu. Fa'ida ta huɗu, annal manna wal adha yubtilu sadaqata. Wannan ayar ta tabbatar mana cewa gori ko cutarwa wanda aka ba sadaka ko aka yi masa kyauta, wannan aikin yana ɓata ladan wannan sadaka ko kyauta. Wa alaihi fa yakunu liqabuli sadaqati shurutun sabiqa wa mubtilatun lahiqa. A yanzu bayan wannan za mu gane cewa idan kana son dukiyarka da ka kashe ta zama karɓaɓɓiya a wurin Allah, to akwai sharuɗa kafin ka kashe dukiyar, sannan kuma akwai ayyuka da ka iya ɓata ta bayan an kashe ta. An gane jama'a? Amma shuruɗu sabiqa, sharuɗa da sukan gabaci kashe dukiyar ko ciyar da ita ko yin kyauta ko sadaka ɗin, fal ikhlasu lillahi. Sharaɗi na farko shine a tsarkake niyya a yi don Allah. Sharaɗi na biyu almutaba'atu, a bi yadda shari'a ta ce a kashe dukiyar a hanyar da shari'a ta yarda da ita. Wa amma almubtilatu lahiqa, ayyukan da ke ɓata sadaka ko kyauta da ake yi, falmannu, akwai gori. Wai meye gori? Ina ta cewa gori, na manta ban tambaye ku ba, wai meye gori? Eh? Na?
Gori ka yi abu ka ce wa mutum, ni ne maka kaza, ka mance ne.
Na'am. An gane? Gori fa ba wani abu ne gori ba, kai ma mutum abu ka je ka gaya ma wanda kasancewa idan ya ji shi wanda aka yi ma ɗin zai ji cewa ba a kyauta masa ba, wannan shine gori. Eh. Yanzu na ba Alaramma wannan hular, misali ne, sai yanzu kawai in ce kai wannan hula ko da na baka Alaramma ta maka kyau, gori ne a gaban jama'a. An gane jama'a? Ko in samu wani wanda na san cewa Alaramma yana jin nauyin wannan ya ga wata dama a kansa, sai kaga hulan da ke kan Alaramma ni fa na bashi ita, Shi kuma ya samu mene? Ya samu abin da yake so. Zai zo ya riƙa sakin magana, ba dai ni na zo na saki maganan ba, amma na gaya ma wanda idan alaran ma ya ji cewa na gaya mishi ba zai ji daɗi ba. Amma idan mutum zai faɗa ne a babin karantarwa ko koyarwa don a ji a ɗaukar salo daga gare shi a yi, ba laifi. Misali, mu ne abokai mu biyar, huɗu daga ciki Allah ya hore musu, ya ba su buɗi na dukiya, ni kuma ba ni da komai. An gane? Kawai sai ɗaya, Malam Husaini, sai shadda. An gane? Ya naɗe ta. Sai ya zo sauran ukun, ga sarkin ladanai, ga malam, ga injiniyanmu. Sai ce da Allah ku zo mu je ku raka ni. Ina za ka haka? Sai ai abokinmu Jamilu, kun ga wannan shaddan ai za ta yi mai kyau ko? Na saya ne a kai mishi, in kai mishi. Yanzu wannan me yake yi? Sako ne. Eh, sako ne, na siya ne in kai mishi, ku zo mu je ku raka ni. Ga wancan zai ce, a to da Allah mu je shago in siyo mai takalmi. Eh, wani zai ce ni zan biya kuɗin ɗinkin. Kaga a nan wurin ba mannu kai ba. Idan irin wannan ne, malamai suka ce babu laifi akan wannan. Lada ma za ka samu, su ma duk abin da wani ya yi, kana da ladanka kuma kana da ladan shi. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Malam ya ce ga wata mas'ala: hal mujarradu ikhbaril munfiq bi annahu a'ta fulanan duna mannin minhu bidhalika tu'tabaru min al-adha? Kawai mujarradin mutum yayi ma wani wata alfarma ya zo ya ba da labari ba da nufin gori ba, ba da nufin ji da kai ko wancan ɗin bai isa ba, ni ne na isa, ni ne mishi, bai da alfarma a kaina, ni nake da alfarma a kansa ne masa, ba da wannan nufin ba. An gane? Mujarradin ba da labari kawai, wannan yana cikin cutarwa ko baya ciki? An gane jama'a? Malam ya ce aljawabu, amsa, na'am, eh, yana cikin cutarwa. Shine zan ji kawai mujarradin na yi maka abu kaza in zo in ba da labari, wannan yana cikin cutarwa ga wancan din? Malam Usaimin ya ce na'am, yana ciki. Me yasa? Li'anna al-mu'ta tanzilu qimatuhu inda man alima bihi. Domin wanda aka ba din, kimarsa za ta iya raguwa ga dukkan wanda ya ji cewa an bashi kaza, bashi aka yi. An gane? Mun gane kuwa? Eh.
Gane, sai na gane.
Idan na baka abu, na je na ba da labari, ta yiwu ni ba haka nike nufi ba, amma waɗanda suka jiya za su kalli abin.
Na saukan mai da kuɗin.
Eh, sai wannan motar da yake hawa ma ni na bashi ita.
Da ana tsammani ya sai a
Da ana tsammanin ya saya ne, sai aka je yanzu bashi aka yi. Ka san wani na nan ran shi na tukuki, ya ganka kana hawa mota, sai kuma aka bashi labari ai wane ya bashi, ya ce to alhamdulillah. Sai zo sai ya huce takaici, au mu mun fi ƙarfin a ba mu wallahi, sai dai mu saya da kuɗin mu. Sai to je ka saya da kuɗin naka mana. Irin haushin rashi ɗin nan, wai makawo ya ce ido na wari. Ƙila mun gane misalin yanzu. Malam ya ce lakin law arada bil khabari an Yaktadiya an-nasu bihi fayu'tuhu falaysa fi dhalika adhan. Amma idan ya ba da labarin ne nufinsa shine waɗanda ya gaya ma ɗin su ɗauki salo da samfuri su koyi da shi, su ma su yi ma wannan bawan Allah wani abu na alkhairi, to wannan baya cikin adha. Mun gane wannan, jama'a? Malam ya ce bal huwa li maslahatil mu'ta, an faɗa ne saboda maslahar wanda aka yi wa kyautar ko wanda aka baiwa sadakar. Amma in zukira annahu u'tiya wa lam yu'ayyin al-mu'ta, in zakara annahu a'ta wa lam yu'ayyin al-mu'ta, fa hadha laysa fihi adha. Amma idan mutum ya ambaci cewa abu kaza da nake da shi na yi kyauta da shi, amma bai faɗi wanda ya ba ba, to babu cutarwa a ciki. An gane, jama'a? Walakin yukhsha alaihi al-i'jabu, sai dai abin da ake tsoro kar mutum kuma ya fara ji da kanshi shi yayi, awil mira'atu awil mura'atu, ko kuma ya ta shiga cikin aikin. Allah ya tsare mu. Mas'ala, ga wata mas'ala ta biyu: halil munfiqu al-munfaqu alaihi idza ahassa bi anna al-munfiqa manna alaihi aw rubbama adahu, hal al-afdalu an yabqa qabilan lil infaqi aw yarudda aw yaruddu? Wanda aka ba, an gane jama'a, idan ya ji cewa wanda ya bashi ɗin ya je ya nemi masa gori ko kuma wani abu na cutarwa ya biyo bayan haka, to abin da aka bashi ɗin me ya fi dacewa, ya karɓa ko ya mayar ya ce baya so? Aljawabu, Malam Usaimin ya ce amsa a nan, al'afdalu an yaruddahu, abin da ya fi dacewa shine ya mayar in za a yi mai gori ko za a yi amfani da wannan a taka shi a cutar da shi. Ya ce to ya mayar, li Allah ya kuna li ahadin alaihi minna, dan kada ya ba wani wanda yake bai cancanta ba dama da zai masa gori shi. Mun gane, jama'a? Walakin idza raddahu ba'da al-qabd fa hal yalzamu al-munfiqa qabulu? Ta ga mas'ala ta biyu: idan bayan an kai ya karɓa, ya ji an yi masa gori ya dawo da shi, to wanda ya bayar ɗin shi kuma shin ya halasta ya karɓa bayan an dawo mai da kayan shi? Ya karɓa ko ba ya karɓa ba? Mun gane, jama'a? Aljawabu, amsa, la yalzamuhu qabuluhu, a ba zai karɓa ba, li'annahu kharaja an milkihi ila milkil munfaqi alayhi, domin ya bar hannunsa, ya fita daga mallakinsa, ya zama mallakin wanda aka ba, tunda an bashi har ya karɓa. Yanzu ya ce a dawo mai da abin shi, ya ce ga ina, ya ce a dawo maka da abinka, sai ka ce ai ba nawa ba ne, nashi ne, kai kuma ka ki karɓa. An gane, jama'a? Fa yakunu radduhu iyyahu ibtida'an atiya, kenan wannan mayar wanda yayi da abin da aka bashi sai ya zama kamar wani sabon kyauta ne shi kuma yayi. Shi ya bashi ko kai ka bani ko ni na baka, sai ka ji naje ina magana ina gorantawa, sai kawai ka ce ka bayar, ka ce a dawo mun da shi, baka so. An gane? To shin na karɓa ko ba na karɓa ba? Ba na karɓa ba, domin idan na karɓa yanzu gorin ya dawo kai ke da abin gori a kaina, dan naka ne yanzu tunda na riga na baka, kai kuma ka bani na karɓa. Allah ya sa kun gane wannan karatun. Ya riga ya bashi kuma ya karɓa, yanzu na waye? Idan ya ba wani yayi daidai? Yayi daidai? To idan ya dawo maka da shi ka karɓa, nakan ne ko ba ka yi? Kun gane karatun yanzu? Na'am?
Wane? Shi dai wancan ya bayar kuma ya yi gori, ladan ya faɗi. Ni kuma na ji an yi gori, na bayar, na ce a kai mishi. A in ya karɓa, yanzu ni ne nike da lada. Idan kuma ya ce ba zai karɓa ba, an gane? To dole a dawo min da shi, sai a zo kuma a tattauna. Sai na ji kaza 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 ne, ka ce ka yi haƙuri dan Allah, ba haka nike nufi ba, saboda dai ka tsiratar da wancan ladan naka kada ya tafi a banza. An gane jama'a? Allah ya datar da mu. Fa'ida ta biyar, isbatu al-indiyyati lillahi. Ashe akwai Indiya a wurin Allah. Indiya shine abu a wuri. Akwai abubuwa da suke a wurin Allah, domin Allah ya ce falahum ajruhum inda rabbihim. Kuma an ce a wuri, hakan yana nufin kusanci ko? Akwai abubuwan da komai Allah yana kusa da shi, amma akwai abubuwan da Allah ya ce suna wurin shi, wanda ya nuna su sun fi kusa da sauran gama garin abubuwa. Mun gane jama'a? Malam ya ce fa yakunu Allahu azza wa jalla fi makan, Allah yana da wurin shi inda yake, wa ba'dul ashiya'i indahu, kuma wasu abubuwa suna wurin Allah, wa ba'dul ashiya'i ba'idatun anhu, wasu abubuwan kuma suna nesa da inda Allah yake. Walakin kulluha qad ahata Allahu biha, sai dai duka Allah ya san su. Kulluha bin nisbati ilayhi, ila ilmihi wa qudratihi wa sultanihi wa rububiyyatihi, kulluha sawa. A wurin ilimi da sani da iko da buwayar Allah da dama ne yadda ya ga dama da komai, duka ɗaya ne, wanda yake kusa da wanda yake nesa. An gane jama'a? Lakin la shakka anna man kana haula al'arshi laysa kaman haula al-farshi. Lalle wanda yake kusa da al'arshi ba kamar wanda yake kusa da wannan shimfidar ba, ko? An gane? Walakin yajibu an na'lama anna al-makana laysa muhitan bihi. Mun ce Allah yana na inda yake ko? Akwai wurin kenan ko? To ya abin da ya zama wajibi mu sani, wurin da Allah yake din bai isa ya kewaye Allah ba. An gane? Babu wani abu da ya isa ya kewaye Allah. Allah shi yake kewaye da komai. Mun gane jama'a? Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki cewa ma qadarullah haqqa qadari, lalle ba su girmama Allah matuƙar girmama wanda ta dace da shi ba. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati was samawati matwiyatun bi yamini. Bayan ƙasa gaba ɗaya, ƙasan duka haka Allah zai dunkule, zai damke su a hannunsa. Was samawati matwiyatun bi yamini, kuma sammai ɗin duka ga sunan a naɗe a ninke a daman Allah. To me ya isa ko ya kewaye Allah? Babu. Li'annahu subhanahu wa ta'ala fawqa kulli shay, domin Allah mai tsarki da ɗaukaka yana sama da komai. La yuhitu bihi shay'un min makhluqatihi, babu wani abu cikin halittun Allah madaukakin sarki wanda yake kewaye da Allah. Allah kuma shi ya san komai ciki da waje, yake ganin shi gaban shi da bayan shi. Amma a ce ga wani abu cikin halittun Allah wanda ya ɗauke Allah duka ko ya kewaye shi, babu wannan. Allah ya sa wannan karatun ya za a iya fahimta. An gane? An gane? An gane? Allah Maɗaukakin sarki yana ina? Wace saman? Eh? Saman al'arshi. Al'arshi ya ɗauke Allah kenan. Al'arshi bai isa ya ɗauke Allah gaba ɗaya ba. Allah dai ya ce mana ya daidaitu akan al'arshi kuma mun yarda. Amma ya daidaituwar Allah take akan al'arshi? Irin daidaituwa na ne akan kujera ko daidaituwan wani? A'a, domin laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Amma kuma abin da ya faɗa haka ne. Ya ce Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa. Yanzu wanda ya ce Allah bai daidaitu akan al'arshi ba, ya ƙaryata wane? Ya ƙaryata Allah. An gane? Yanzu Allah, mu aqidar mu ita ce Allah yana sama, saboda dalilai ƙwarara na Alƙur'ani da Sunna. Amma kasancewar Allah yana sama, to akwai wani abu a saman Allah? Babu. Allah yana sama, in an ce yana sama, yana saman komai, komai na ƙasansa ne. An gane? An gane wannan jama'a? Abinda malam yake son ya isar mana na sako shine girman Allah ya wuce wata halitta cikin halittunsa ko wani halitta cikin halittunsa ya kewaye Allah gaba ɗaya. An gane jama'a? An gane? An gane? Sannan kuma a wurin Allah akwai waɗanda sun fi kusa da Allah, akwai waɗanda kuma sun fi nesa da Allah. Haka ne? Haka ne? Yanzu a halittu suwaye suka fi kusa da Allah? Mala'iku, su da suke rayuwa a duniyar sama, sai Allah ya ba da saƙo ko ya yi umarni suke saukowa ƙasa. Allah yana samansu. Yanzu tsakaninmu da su, wa ya fi kusa da Allah a wannan ɓangaren? Wasu sukan cakuɗa abin tsakanin kusanci na inda da kuma kusanci na matsayi. Wani yana can wata uwa duniya, amma sai ya fi wanda ya fi kowa kusa da kai a makotaka matsayi a wurinka. Yana faruwa ko bai faruwa? Walillahi almasalul a'la. Saboda haka kasancewar wancan ya fi kusa da Allah baya nuna cewa kuma shi kenan ya fi kowa matsayi a wurin Allah. Domin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake raye a doron ƙasa, yana ƙasa, amma babu wani halitta da ya kai shi matsayi a wurin Allah. Mun gane jama'a? Yanzu kaji suna cewa wai an yi ma Allah wuri, ba wanda ya isa ya ma Allah wuri, Allah shine ya yi ma kansa wuri. Da ya ce a amintum man fi sama'i an yakhsifa bikumul arda fa idha hiya tamur, am amintum man fi sama'i an yursila alaikum hasiban fasata'lamuna kaifa nadhir. Wane ne man fi sama'i din? Da ya ce sabbih isma rabbikal a'la, wane ne al'a'la din? Da baiwa ta amsa tambayar Annabi ya ce aina Allah, tace fi sama'i, wa man ana, tace rasulullahi, ya ce i'tiqha a'tiqha fa innaha mu'mina. Wane ne ya tabbatar da wannan? Wa ya tabbatar da wannan? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya isa ya tabbatar ko bai isa ba? Me yasa kuka ce ya isa? Eh, domin shi manzon Allah ne, shi yake karɓan saƙon daga wurin Allah. An gani? Amma wasu masu ƙoƙarin su kore su ba su ce maka ba Allah ne ba zai yiwu ba. Sai su ce wai ya wadatu barin makani, bai yamini bai shimali bare yamini. Wai Allah bai da wuri, baya dama, baya hagu, baya gabas, baya yamma, baya kudu, baya arewa, baya sama, baya ƙasa. Eh, shine ila mun gane jama'a, Allah shi kyauta. Fa'ida ta shidda kuma ta ƙarshe insha Allah, malam ya ce annal ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu saboda Allah kuma akan tafarkin Allah, wa yaslamuna minal muhbitati, Sannan suke kuɓuta daga dukkan abin da ke ɓata aiki. La yanaluhum khawfun fil mustaqbali, babu wani tsoro da zai same su a rayuwarsu ta gaba, wala huznun alal madi, kuma ba za su yi bakin ciki ko su shiga damuwa akan abin da ya wuce a baya ba. Liqaulihi ta'ala, domin Allah madaukakin sarki ya ce wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, su ba za su tsorata ba. Yanzu abin da ya gabata ne kake jin tsoro ko abin da kake fuskanta a gaba? Eh, abin da ake fuskanta a gaba shine abin tsoro, to ba su da wannan tsoron. Ko abin da kake fuskanta ne kake damuwa, kake samun bakin ciki akai, ko wanda ya wuce? Wanda ya wuce. To wanda zaka tafi kabari din ma ba bakin ciki a tare da kai. Allah zai kwantar maka da hankali ya natsar da kai. Kai dai ka ciyar da dukiyarka saboda Allah. Allah ka taimake mu, ka raya mu a imani, ka sa mu fi ƙarfin rowan zukatanmu, mu riƙa ciyar da dukiyarmu a cikin abin da kake so ka yarda da shi, kuma ka taimake mu yin ikhlasi. Allah ka taimake mu in mun yi, kar wani abu na gori ko kuma cutarwa ya biyo baya ga waɗanda muka yi maɗin. Sai mu kwana a nan insha Allah. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa, sai mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Abinda na karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min inda daidai ɗin yake, taimake ni, bani ikon gyara. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.